إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da farko ‘yan uwa, ina neman afuwa kan ɗan jinkiri da aka samu saboda 'yan shirye-shirye. Abu na biyu, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kama yanda kuke gani a rubuce cewa dalilin wannan zama da muka shirya yau, jawabi ne da bayani za mu yi wanda muka yi wa take da cikakken bayani. Cikakken bayani kan daƙiƙancin 'yan Tijjaniya. Cikakken bayani kan daƙiƙancin 'yan Tijjaniya. To, abun mamaki, abun al'ajabi 'yan uwa shine mun zo bayan mutuwar wannan tsoho da ya cika da diwani. Bayan tsoho mai cikawa da diwani ya bar duniya, sai muka zo muka yi karatu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka buɗe littafi muka karanta. Muna sa rai malamai a cikinsu, masu ido a cikinsu, su za su ba mu amsa. A yanda muka yi zato da farko kenan. Ni a nawa zaton bayan kammala jawabaina da bayanaina, to wato za a samu malamai daga ɗariƙar Tijjaniya za su fito domin ba na amsa. Saboda duniya ta gani littattafai nake buɗewa ina karantawa. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake jawowa. In ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, in biyo da sharhi na malaman musulunci, amintattun malamai waɗanda al'ummar musulmi tsawon ɗaruruwan shekaru suka amince da su. Sai in biyo in ce ga kuma yanda malamai suka fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin takaici, abin bakin ciki, sai waɗannan shehunan ɗariƙar Tijjaniya suka gaza ba na amsa ta irin ƙofar da na biyu na yi jawabi. Suka kasa cewa komai, aka samu jinkiri mai tsawo. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba su tanka ba, ba su tanka ba ta fuskar hujja da dalili. Su ne sa'annina, su suke iya buɗe littafi su ja baƙi, su karanta. Da haka ya kamata a ce bayan na gama ajiye littattafaina, na gama jawabaina, in ga ɗan Tijjaniya da nasa littattafan. To sai aka samu tsaiko, aka samu jinkiri mai yawa, har wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijjaniya suka gaji da jiran shehunansu, shehunnan ba su zo sun ba da amsa ba, da mabiyan suka gaji da jira, su kuma suka kama ashar a social media. Tsakatsakinsu kuma su ba abinsu ba da amsa ba, ba su da ilimin da za su buɗe littafi su iya tunkarar hujjojina. Sannan kuma ba sa cikin wancan ɓangare na wawayen waɗanda su a iya ta maguzawa suka ƙware, to su kuma sai suka garzaya kotu. Su kuma sai suka garzaya kotu suna wato abin nan.
Ana kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yan Tijaniya, na rantse muku da Allah allazi la ilaha ghairuhu, na rantse muku da Allah da babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina shirye da ƙarfin Allah da iyawarsa, duk abin da kuke tunani, billahi allazi ina shirye. Duk ta inda kuka ga dama ku bullo, wallahi a shirye nake tsaf da shirin Allah da ƙarfin Allah da iyawarsa. Wanda ya fasa to shine wanda baya ƙaunar Allah. Wanda ya fasa shine ɗan iska wanda baya ƙaunar Allah. Ina fata muna fahimta. Amma me zai hana a ce malamai a cikinku su fitar da jahilan kunya? Me zai sa malamai ba za su fitar da jahilai kunya ba? Har ku sa jahilan su gaji da jiranku su fito suna ashar kama mahaukata a social media. Ina fata muna fahimta jama'a, kun fahimci abin da ya faru? Wato ta'khiru ulama'ihim aljawaba alja'a sufaha'ahum ila mujarrad sab faqubiltu bi thalath. Ni wasu abubuwa guda uku na fuskanta. As-sabbu min sufaha'ihim. Da na gama jawabaina na ilimi da hujjoji da dalilai, wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka dinga ashar. Na biyu sai magana cewa an kai ni ƙara. Na uku sai malamansu da suka yi gum suka kasa amsa hujjojina. To saboda Allah jama'a, ta ina 'yan Tijjaniya za su iya fitar da mabiyansu kunya? Ta ina 'yan Tijjaniya suka shirya fitar da mabiyansu kunya? Ai ba ku shirya fitar da mabiyanku kunya ba. Jama'a, wai me ya faru ne? Ba rasul jarima ba ne ya mutu? Ba rasul jarima ba ne ya mutu? Wannan tsoho da ya ƙarar da rayuwarsa wajen yaƙar addinin Allah, yaƙar tauhidi, yaƙar sunnar Manzon Allah da yaɗa addinin Tijjaniya. Ba shi ba ne wannan tsoho? Ba wannan tsoho da ake kira Dahiru Bauchi? Ba Dahiru Bauchi shine ya mutu ba? Tsohon da ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da addinin Allah, faɗa da sunna, da yaɗa tauhidi. To shikenan jama'a, me wannan? Wannan littafin da yake hannuna nace Sharhu Sahihu Muslim ne na Imamun Nawawi. Da na tashi nace musu ga juz'i na 7 ga na 8. Nace ku buɗe juz'i na 8. Dole karatun fa za a yi. ‘Yan Tijjaniya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, dole karatun za a yi, billahi lazi sai kun ba da amsa. Wallahi sai kun ba da amsa, mabiyanku suna jira ku fitar da su kunya. Ku fitar da su kunya, ku ba da amsa kan abin da ake karantawa. Karatun kawai za mu sake fitarwa. Ba mu da wani abun ba karatun ba. Ku duba, a je a siyo Sharhu Muslim, Sharhu Sahihu Muslim na Imamun Nawawi. Ku ɗauko juz'i na 7, ku buɗo mana shafi na 19. Hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu, Anas ibn Malik ya ce murra bi janazatin. Anas ibn Malik ya ce an yi mutuwa a Madina. An yi mutuwa a Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, kuma aka zo wucewa da gawar ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa asna alaiha annasu khaira, ko fa usniya alaiha khaira. Wannan gawa da aka zo wucewa da ita sai mutane suka yi ta yabanta. Sai mutane suka yi ta yabanta suna faɗin alkhairi a kanta. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, gawa ta farko da aka yabe ta aka faɗi alkhairi a kanta, aka ce bawan Allah mutumin kirki mai tsoron Allah ahlus sunna mai kishin addini da aƙida, aka yabe shi aka ce mai ƙaunar Allah da manzansa. Sai manzo Allah ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai manzo Allah ya ce wajabat wajabat sau uku. Wa murra bi janazatin ukhra fa usniya alaiha sharra. Ba a tashi daga wannan wurin ba sai ga wata gawa ta biyu, ita kuma da aka zo wucewa da ita fa usniya alaiha sharran, Ita kuma sai mutane suka faɗi miyagun maganganu akan wannan gawar, suka ce mutumin banza ne. Ina ba da muna fahimta, maƙiyin Allah ne, munafiki ne, baya ƙaunar Allah da manzansa, yayi faɗa da addinin Allah, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo da gawa ta biyu sai mutane suka yi ta faɗin wato muguwar shaida a kanta. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ya ce wajabat wajabat wajabat. Faqala Umar, sai Umar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fidan laka abi wa ummi. Umar ya ce uwata da ubana fansa gare ka ya manzan Allah. Murra bi janazatin, an wuce da gawa, fa usniya alaiha khairan, sai mutane suka yabe ta, aka yabe ta, aka ce mutumin kirki ne. Fa qulta wajabat wajabat, manzo Allah sai kace wajabat wajabat. Wa murra bi janazatin, sai aka wuce da wata gawar, fa usniya alaiha sharran, sai aka tsine mata. Gawa ta biyu aka tsine mata albarka, aka ce mutumin banza ne. Gawa ta biyu aka ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da Allah da manzansa, mai gaba da addinin musulunci, mutumin banza, fasiki. Gawa ta biyu aka yi ta faɗin sharri a kanta. Faƙulta wajabat, Umar ya ce manzan Allah, nan ma manzan Allah sai ka ce wajabat wajabat. Faƙala Rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man asnaitum alaihi khairan, kaga waccan gawa da kuka yi ta yabanta kuna cewa mutumin kirki ne, ahlus sunna, mai ƙaunar Allah da manzansa, wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Wa man asnaitum alaihi sharran, kaga waccan gawa da kuka faɗi miyagun ayyuka a kanta, kuka faɗi muguwar shaida a kanta, wajabat lahun nar, waccan gawa ita wuta ta tabbata gare ta. Sai manzo Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku musulmi ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, kun ji yanda hadisin yake. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yabu gawa da aka wuce za a binne ta. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗi muguwar shaida akan wata gawa da aka wuce da ita za a binne ta. To sai Imamun Nawawi ya ce, fa in ƙila, idan aka ce, kaifa mukkinu bis sana'i bisharri ma al hadith sahihi fil Bukhari wa ghairi fi nahyi an sabbil amwati. Sai Imamun Nawawi ya ce, idan mai tambaya yayi tambaya, ya ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale mutane suna faɗin muguwar shaida akan gawa, bayan akwai hadisin da manzon Allah ya hana zagin wanda ya mutu. Manzon Allah ya ce la tasubbul amwat, za mu zo gashi hadisin cikin Bukhari. Bayan manzon Allah ya ce la tasubbul amwati, manzon Allah ya ce ku daina zagin wanda ya mutu. Duk wanda ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa. In ji wancan hadisi na Aisha radiyallahu anha. To nan kuma a cikin hadisin Anas ibn Malik an wuce da gawa an faɗi muguwar shaida a kanta kuma manzon Allah bai hana ba. Kai a ƙarshe ma manzon Allah ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya ce wajabat wajabat. To nan ana buƙatar malamai su yi bayani, haka ne? Irin hadisan da ‘'yan tatsi ne suke ɗebowa sai su ce to kun ga wannan maganar ta manzon Allah ta ci karo da wannan, sai su nemo ashar ta maguzawa sai su yi wa malaman musulunci irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim. Ina ba da muna fahimta. To abin da ya cuci ‘'yan tatsi ne bayan muguwar aƙida da suke da ita ta zindiƙanci da kafirci, ba sa komawa su tambayi malamai ya ake fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamun Nawawi ya ce da hadisin da ya ce la tasubbul amwati, in mutum ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa, da hadisin da ya nuna cewa an faɗi muguwar shaida akan gawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, Imamun Nawawi ya ce hadisan babu cin karo tsakaninsu, babu cin karo. To ya abin yake? Yace aljawabu amsa, annan nahya, amsa shine hanin da ya zo an sabbil amwati, Hanin da ya zo cewa kada a faɗi muguwar shaida akan mamaci, fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Imam Nawawi ya ce, kun ji yanda za a haɗa bakin hadisin. Hadisin da ya ce kada a zagi mamaci idan ya mutu, wannan hadisin baya magana game da munafiki da arne da wanda ya bayyana bid'a ko fasiki. Wannan hadisi bai shafi fasikai da 'yan bid'a da arna da munafukai ba. Waɗanda suka shiga la tasubbul amwati shine mumini salihi, mumini mai tsoron Allah. Bawan Allah mumini ahlus sunna shine la tasubbul amwati. Kada ya mutu ku faɗi wani mugun aikinsa. Amma arne da munafiki da ɗan bid'a da fasiki ba sa shiga cikin wannan hadisin. Yace fal jawabu anna nahya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Wannan hadisin la tasubbul amwati, hadisin Aisha cikin Bukhari da Nasa'i, bai shafi munafukai da arna da wanda da fasikai da yan bid'a ba. Sai ya ce fa amma haula'i fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Amma kaga yan bid'a irin su Dahiru Bauchi, miyagun yan bid'a da suka tafiyar da sama da rabin ƙarni wajen yaƙi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan suka mutu faɗin muguwar shaida a kansu, Imamun Nawawi ya ce wannan bai ci karo da hadisin la tasubbul amwati ba. Jama'a kun gane? Kun gane? ‘Yan bid'a, ‘yan tijaniya, me zami muku ne? Wannan karatun wayya zami mu shigar da shi cikin kawunan ku, ko sai mun sa mun faskara kawunan ku ne za mu ɗura karatun ya shiga. Imamun Nawawi ya ce, fa amma ha'ula'i, kaga waɗannan da aka lasafta, almunafiq, munafiki, wal kafir, da kafiri, wal mutazahiru bil fisqi, da fasiki, wal mutazahiru bi bid'a, da wanda ya bayyana bid'a, da fasiki, da ɗan bid'a, da kafiri, da munafiki, waɗannan ya ce fala ya harumu, ba haramun ba ne zikiruhum, ambatansu, bi sharrin, ayi muguwar shaida a kansu, kama Ɗahiru Bauchi a ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai yaƙi da tauhidi, mai yaɗa shirka a cikin al'ummar manzan Allah, wanda ya ɓatar da bayan Allah daga tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaji la tasubbul amwati ba Ɗahiru Bauchi a ciki, saboda Ɗahiru Bauchi mutazahirun bi bid'a ne. Kun gane ‘yan Tijaniya? Kun fahimta? Ɗahiru Bauchi mutazahirun bi bid'a ne, baya ciki. Haka arna ba sa ciki. Kada wani arne ya mutu mu ce shege arne. Ina ba da muna fahimta. Ko wani munafiki ya mutu mu ce munafiki ne, maƙiyin Allah. Ko wani fasiki mai bayyana fasikanci da fajirci a gaban idon duniya a social media, ‘yan iska masu tallan zina da fasikanci da iskanci a social media, in wani ya mutu a cikinsu muka zo muka ce wannan gaskiya mutumin banza ne, mutumin banza ne, Allah wadaransa. Kun san me amfanin faɗin wannan maganar? Bari ku ji. Bari ku ji amfanin faɗin wannan maganar akan irin su Ɗahiru Bauchi. Imamun Nawawi ya ce, fa amma ha'ula'i fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Kaga waɗannan guda hudun da aka ambata kuma Ɗahiru Bauchi yana cikin su, fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Ba laifi ba ne a tsine musu albarka, a zage su, a faɗi dukkanin muguwar shaida a kansu bayan mutuwarsu. Min tariqati littahziri, za a yi haka ne saboda gargaɗi da jan kunne cewa ba su yi kyakkyawar mutuwa ba, kada wani ya ɗauka mutanen kirki ne ya koyi da su. Idan aka yi shiru ana cewa Allah sarki, Allah sarki, wannan dattijan nan ne, wannan wanda ya yi mahaddacin Alkur'ani kaza da kaza, to sai mutane su ɗauka mutumin kirki ne. Abin da ya ɓata rayuwarsa yana yi na yaƙi da tauhidi da yaƙi da sunnar manzon Allah da iskanci da rashin mutunci da raina Allah da yaƙi da Allah, wanda Ɗahiru Bauchi ya ƙarar da rayuwarsa yana yi, to sai mutane su ɗauka abin kirki ne, sai wani ya zo ya koyi da shi. Kun gane? Imamun Nawawi ya ce fa amma ha'ula'i, Kai, wannan karatu, wannan karatu. Ga karatu akan hanya, amma Allah da iko yake. Imam Nawawi ya ce fa amma haula'i, kaga waɗannan, fala ya harumu zikiruhum bi sharrin, ambatansu da sharri ba laifi ba ne, littahziri min tariqatihim, saboda a tsawatar akan ɗariƙar Tijaniya da duk wata hanya da suke kai wacce sabanin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa min al-liqtida'i bi atharihim, dan a hana mutane koyi da abin da suka bari na bid'o'i da shirka da mugun tafarki wanda ya saba wa tafarkin manzon Allah, wa takhalluqi bi akhlaqihim, dan a hana mutane yin koyi da ɗabi'unsu. Yace wa hadha alhadisu mahmulun, kaga wannan hadisin za a ɗauke shi mahmulun ala anna allazi asnau alaihi sharran. Wannan hadisin da aka wuce da gawa kuma aka tsine mata albarka a gaban manzon Allah, aka zage ta, manzon Allah ya tabbatar, manzon Allah bai hana ba. Imam Nawawi ya ce wa hadha hadisu, hadisin Anas ɗin nan da ya ce an wuce da gawa an zage ta a gaban manzon Allah, mahmulun, ana fassara shi da cewa ala anna allazi asnau alaihi sharran, wannan gawar da aka tsine mata albarka aka zage ta a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba, manzon Allah ya nuna cewa hakan halal ne. Kana mashhuran, wannan mutum ya kasance mashhuran binifaqin, ya kasance shahararren fa abin nan munafiki ne, au nahwihi kama zakarna, ko ya shahara da bid'a ko ya shahara da saban Allah ko wani abu makamancin haka. Yace hadha huwa sawabu fil jawabi anhu. To wannan magana ita ce gangariyar magana da za a bayar a matsayin amsa. Yace wa fil jam'i bainahu wa bainan nahyi anis sabbi, wa bainan nahyi anis sabbi, ya ce wa hadha huwa sawabu fil jawabi anhu wa fil jam'i bainahu wa bainan nahyi anis sabbi. Wannan magana da ta gabata ita ce ingantacciyar magana original gangariya da zaka bayar in aka ce maka ai manzon Allah ya ce la tasubbul amwat a hadisin Aisha radiyallahu anha cikin Bukhari. Manzon Allah ya ce in mutane suka mutu kada a faɗi bakin su, kada a faɗi muguwar shaida a kansu. Da kuma wannan hadisin da aka faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi ya ce in kana so ka haɗa bakin hadisan guda biyu shine ba a zagin wanda ya mutu sai idan ya kasance ɗan bid'a ne ko fasiki ne ko munafiki ne ko arne ne. Ɗahiru Bauchi kuma nace ɗan bid'a ne, mugun ɗan bid'a ne, maɓarnacin ɗan bid'a ne, masharrancin ɗan bid'a ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen yaƙar addinin Allah da yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Yawwa. To kaga wannan magana ta Imam Nawawi ta fito fili yanda ya kamata. To muje Ibn Hajar. Imam Bukhari Cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Jana'iz, Imam al-Bukhari ya ce babu ma yunha an sabbil amwati. Imam al-Bukhari ya ce babun da zai yi magana kan haramcin zagin wanda ya mutu, wato wanda ya mutu kada a faɗi wata mummunar shaida a kansa. Sai kawo hadisin Aisha radiyallahu anha, ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat tace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbul amwata. Manzo Allah ya ce ku daina zagin wanda ya mutu, wanda ya mutu ku daina faɗin muguwar shaida a kansa. Fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, domin ya riga ya riske abin da ya aikata. Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, da ya sauka sai ya ce qauluhu babu ma yunha min sabbil amwati, ya ce abin da Imam al-Bukhari yake cewa babin da zai nuna cewa wanda ya mutu ba a faɗin muguwar shaida a kansa. Sai Imam Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce qala Zain Ibn al-Munir, sai ya ce Az-Zain Ibn al-Munir yana cewa lafzu tarjamati yushiru bin qisami sabbi ila manhiyin wa ghairi manhi. Yace Az-Zain Ibn al-Munir yana cewa wannan tarjama ta Imam al-Bukhari ta nuna cewa zagi ga wanda ya mutu ya kasu kaso biyu, akwai wanda aka hana, akwai wanda ba a hana ba. Sai ya ce wa lafzul khabar, amma ka kalli wannan nassi na wannan hadisin, hadisin Aisha, maza Allah ya ce la tasubbul amwati, la tasubbul amwata, kada ku zagi gawawwaki ko mamata, wanda ya mutu kada ku faɗi muguwar shaida a kansa. Yace wa lafzul khabar, kaga lafazin shi wannan hadisin, madmunuhu, abin da ya kunsa, annahyu anis sabbi mutlaqan, ya hana a zagi duk wanda ya mutu ko wane ne, da musulmi da arne da fasiki da ɗan bid'a da munafiki, duka manzon Allah ya ce la tasubbul amwati, la tasubbul amwata. Sai ya ce wal jawabu, to amma amsar da za a bayar, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Sai ya ce amma amsar da za a bayar shine hadisin ya nuna umumi, ya nuna cewa duk wanda ya mutu ba a faɗin muguwar shaida a kansa, har arne, har munafiki, har ɗan bid'a, har abin nan fasikai da fajirai da aka san su da fasikanci. Sai ya ce wal jawabu anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Ibn Hajar ya ce wannan hadisin da ya nuna gamewa ana datse shi a tattare wannan gamewa tasa saboda hadisin Anas wanda ya gabata, sai a cire banda munafiki, banda arne, banda ɗan bid'a, banda fasiki. Waɗannan guda ukun bayan mutuwar su faɗin muguwar shaida a kansu ba laifi ba ne, in ji malaman musulunci, babu kuma saɓani tsakaninsu. Amma haka kawai jahili malam, kaga mutum jahili bai taɓa karanta ko shafi biyu ba cikin addinin musulunci. Addinin musulunci gaba ɗaya bai taɓa zama gaban malami aka karanta masa shafi biyu game da addinin musulunci ba. Amma saboda fasiki ne mara tsoron Allah, saboda raina addini da wulaƙanta addini, wai tunda yana da data kuma yana da shafi a social media, to shi ma wai yana da tsokaci. Wai mu addinin musulunci bai karantar da mu zagin mamata ba. A gidan wa ka san addinin musulunci? Kai a ina ka san addinin musulunci? Uban wa ya taɓa karantar da kai musulunci na shafi ɗaya? A ina ka taɓa zama ka karanta musulunci shafi ɗaya kawai ko rabin shafi tunda uwarka ta haife ka? A ina ka taɓa zama ka karanta ma rabin shafi a matsayin zaka koyi musulunci? Amma saboda rashin tsoron Allah da raina addinin musulunci, kowane ɗan iska, kowane kare da doki, wai an shiga social media kowa sai ya kafe wayarsa, wai mu addinin musulunci bai koya mana zagin mamata ba. A gidan uwarwa ka san addinin musulunci? Ka ɗauka me addinin musulunci kai a wajenka? Wannan ba raina addini ba ne? ‘Yan iska, ‘yan iska, ‘yan social media, kowane ɗan iska. Wai abin takaici, wai har da yaran turji, Wai har da yaran Turji, kun san duk 'yan Tijjaniya ne. Duk 'yan Tijjaniya ne wallahi, suka sai bindiga suka koma suna kama mutane suna karɓar kuɗin fansa. 'Yan Tijjaniya ne gashi, ba ku gani ba? 'Yan Tijjaniya ne gashi ma ina da bidiyon su suna wazifa da bindigogin da ake kidnapping da su. Da bindigogin su na kidnapping. Wai ɗan Tijjaniya daga can cikin jeji da bindigarsa ba, da bindigarsa da yake harbe bayan Allah yana kama su yana karɓar kuɗin fansa, wai bai ji daɗi ba an taɓa Ɗahiru Bauchi. Wai bai ji daɗi ba an taɓa Ɗahiru Bauchi. Yaran Turji wai ba su ji daɗi ba an taɓa Ɗahiru Bauchi, wai yana raddi. Wai yana raddi. Kai, jama'a, me addinin musulunci ne? Me yasa kun san laifin waye? Duka laifin shehunnan Tijjaniya ne. Shehunnan Tijjaniya duka laifinku ne. Allah ya isan mabiyanku. Allah ya isan mabiyanku, Allah ya saka musu, Allah ya isan su. Ku ne da muka yi magana ta ilimi, muka ɗebo littattafai muna karantawa, da kun fito kuma kun ba mu amsa da ilimi. Da mabiyanku da waɗancan 'yan kidnapping ɗin, 'yan Tijjaniya, 'yan kidnapping na daji, da waɗannan na nan abin nan 'yan social media, 'yan iskan nan, wai har da wani ɗan iska fa shahararre, wanda gabaki ɗaya a social media an san shi, wai ajiye kyamara yake yi ya dinga kawo mace yana magana da ita ta fasikanci, ƙazamin maganganu shine aikinsa. Wanda 'yan gidansu suka kama shi suka zane shi ɗin nan ya gudu ko Legas ne ya zama ɗan bariki ɗan iska tatacce. Wai waɗannan su suke kare Ɗahiru Bauchi. Wai da yaran Turji 'yan kidnapping da waɗannan fasikai mazinata masu zina a idan duniya a social media, wai su ne wai masu ba da amsa. To duka laifin shehunanku ne. 'Yan Tijjaniya dukanku ba laifinku ba ne, shehunanku ne, laifin shehunanku ne. Kun sanya aka shehunanku suka yi laifi? Shehunanku ya kamata si muku maganin mu ta fuskar hujja da dalili. Amma na san kun jira, kun jira, kun jira, babu labari. Kun yi iya ƙoƙarinku ku yi haƙuri ku jira shehunanku su ba da amsa kan abin da muka faɗa na hujjoji da dalilai da abin da muka karanta na ilimi. Kun yi iya ƙoƙarinku ku jira shehunanku su ba da amsa su fidda ku kunya, amma matsiyata suka kasa cewa komai. Suka kasa cewa komai, ba abin da suka tafi sai kai ƙara. Yanzu ku yanzu 'yan Tijjaniya, shehunan Tijjaniya, da kuna da hankali, ni in kuka kalle ni kuna ganin na yi kama da wanda za a razana da kai ƙara? Da ba dan dabbobi ba ne ku, da ba dan dabbobi ba ne ku, yanzu ni da kai ƙara yana sa mutum ya fasa. Yanzu ni da kun ganni yau, da kun ganni yau, ni fa ƙasar da fa ƙasa ba fa ƙasata ba fa, ba fa ƙasata ba, shekara 10 fa ina da'awa. Ba kotun da ba a kai ni ba fa, ba sel ɗin da ba a ɗaure ni ba akan da'awa fa. Shehunnanku na ɗariƙar abin nan, ɗariƙun Sammaniya, Katmiya, Burhaniya, ku je ƙasar Sudan, Allah ta'ala ya tsame su daga halin da suke ciki. Amma ku nemi 'yan Sudan ku tambaye su, ku ce musu wane ne Adam Az-Zubair An-Nijeri, ku je ku tambaye su, ku gaya musu, ku tambaye su, su ce ku ce musu su gaya muku ya wace rayuwa ta shekara 10 sha wani abu a ƙasar Sudan, waye Adam Az-Zubair Nijeri. Ba alfahari ba, ku ƙananan 'yan iska ma, 'yan kaza kadan abin nan, ku ƙananan 'yan iska ma wai ku ne wai za ku yi barazana, ku ne za ku yi barazana, wai ku ne wai za ku yi mana barazana wai da takardar kai ƙara, wai mu za ku yi barazana da kai ƙara. To in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar Allah. Uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. ‘Yan kai, bari dai in koma dai karatun littafin. An jima ana abin nan ɗina. Mutane da dama sun ɗan abin nan ɗina cewa a dai yi haƙuri a tsaya iya littafin, amma fa kun fusata ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun fusata ni. Ku ƙananan ‘yan iska, ƙananan ‘yan iska irin ku.
Ƙananan shegu irin ku a Najeriya, a Najeriya inda aka yanke min cibi, na fita awe na dawo lafiya. A nan Najeriya ni za ku yi wa barazana? Ni za ku yi wa barazana? Ibn Hajar ya ce, wal jawabu, amsa, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Yace wannan hadisin la tasubbul amwati, yanda kuke ganin sa am ɗin nan ba haka yake ba, ba haka yake ba. Ana taƙaice shi da hadisin Anas wanda ya nuna cewa an zagi mamaci a gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Laifin malaman ku ne mabiya, wallahi malaman ku su suka ja muku, su ne suka hana ku kuka koma dole sai dai ku yi ashar. Saboda an kawo ilimi malamin ka ya laɓe, an zo an yi ɓarin ilimi, an karanto hujjoji da dalilai, an karanta hadisan manzon Allah, an karanta sharhin malamai, malaminka ya kasa fidda kai kunya. A matsayinka na mabiyi jahili, ɗan iska, ɗan titi, me za ka yi in ba ashar ba? Dan Allah wannan mataki za ka ɗauka? Ku gaya min gaskiya. Saboda Allah in za mu muku adalci, mabiyan ɗariƙar Tijjaniya ya za ku yi saboda Allah? Me mafita? Shehunnan sun kasa cewa komai, kuma kun ba su lokaci, kun jira, kun jira, kun jira su fidda ku kunya, kun jira, kun jira su kawo hujja da dalili su ƙwace ku, su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani, wannan shaiɗanin tsoho, shaiɗanin tsoho, fasiki, ɗan bid'a, fajiri, mara tsoron Allah da ya cika da diwani. Wannan tsoho da ya cika da diwani, ya bar duniya da diwani ɗin nan. An ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da tauhidi. Me yasa ba kai mu ƙarar ba? Wai ya kai har yanzu ba ku kai ƙarar ba? Uban me ya tsai da ku? Ku je ku kai ƙarar mana, ku je ku kai mana. Uban me kuke jira? Uban me kuke jira? Mala ya ce, wal jawabu anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq haythu qala sallallahu alaihi wa sallama inda sana'ihim bil khairi wash sharri wajabat wa antum shuhada'ullahi fil ard wa lam yunkir alaihim. Ibn Hajar ya ce, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai musu inkari ba. A gaban manzon Allah aka ce mutumin banza ne, munafiki ne, kuma yanzu aka wuce da gawarsa, ga gawar a gabansa aka zagi gawar aka ce mutumin banza ne. Manzo Allah ya ce kun yi daidai ma, wajabat, wajabat, abinda kuka faɗa Allah ya karɓa. Antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. In aka yi mutuwa Allah na aiko mala'iku su saurari muminai, su ji me za su ce akan wannan gawar. In suka faɗi alkhairi Allah ya ce na karɓa, na karɓi shaidar ku. Idan mutane suka faɗi sharri nan ma Allah ya ce na karɓa. To a wannan addinin ne aka ce in mutum ya mutu tunda ya yi shekara 50 yana ɓatar da mutane, yana ɗora su akan bautar Tijjani da Inyasi, yana yaɗa Tijjaniya da iskanci da kafirci da zagin Allah. A wannan musulunci ne aka ce in ya mutu a ja baki a shiru? Kai ku mun yi kama, mun yi muku kama da wanda za ku sa za ku a mun muku kama da wannan? Ya ku ƴan iskan Tijjaniya, ya ku ƴan Tijjaniya na duniya, na yi muku kama da wanda za ku yi min barazana? Nayi muku kama da wanda za ku yi barazana? Ni ƙara ziga ni kuke fa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da kun san ma wane ne Adamun Nejeri ɗin nan. Billahi lazi ni ƙara ziga ni kuke. Ai ni ba inda ake ƙara ziga ni wai in ga wai ɗan iska, ɗan bid'a, shege, mara tsoron Allah, ɗan iska, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, mai faɗa da addinin Allah da tauhidi, wai in ga wai ni zai wa barazana a doron ƙasa, a doron ƙasa, wai in ga wai ɗan bid'a wai ni zai wa barazana. Ai ni ba abin da yake ƙara tunzura ni, ba abin da ke tunzura ni a duniya wai in ga wai ɗan bid'a wai zai mun barazana. Kai Lallai ba ku da hankali yan Tijaniya. Ibn Hajar ya ce walam yunkir alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai musu inkari ba. An zagi gawa a gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar. Ina malaman ku yan Tijaniya? Ina malaman ku? Ina malaman ku? Ku nemo su su fidda ku kunya. In suka bar ku kuna ta ashar ane muku dariya, sun cuce ku, ku yi Allah ya isa. In suka rabu da ku a social media kuna ta zage-zage, kuna yawo da takaddu, mun kai ƙara, mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara. In kuka gaji kuma ku tsaya ku yi ta maguzawa. Kun zama abin dariya, kun zama mahaukata. Allah ya isan ku. La ina taya ku, Allah ya isa akan malamanku, duk malamanku ne suka cuce ku. Me yasa wannan rigima ta ilimi ba za su zo su karɓa ba? Ba dole ku ku shigo ta ku yi ta ashar ba? In kuka yi ashar ɗin kuka gaji kuma ku zo ku nemo lauya a je a kai ƙara, ya za ku yi? Me za ku iya yi sama da wannan? Me za ku iya yi sama da wannan? Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To don haka ‘yan Tijjaniya, idan mutum ya fasa to baya ƙaunar Allah. Idan kuka fasa lallai ba kwa ƙaunar Allah. In kuka fasa ba kwa ƙaunar Allah. Ni dama ni na yi tafiya. Dama ni na yi tafiya. Kuma ba na rubuta cewa akwai sababbin rocket ba? Sai na dawo. Ina dawowa. Sai na dawo Najeriya zan ma yi wannan rocket ɗin. Sai na dawo Najeriya zan harba rocket ɗin. Kai, lallai ba ku da hankali yan Tijjaniya. Jab jab. Ai ni na ɗauka da kuka ja baki kuka shiru lokacin wannan ƙadiyya ta Lawan Triumph, da na ce muku Allah ya isan ba ku sa sunana ba a ƙarar da kuka kai. Da kuka shiru na ɗauka kun fahimci karatun. Na ɗauka kun gane cewa ni ba sa'an ku ba ne, kuma ba sa'an shehunan ku ba ne. Na ɗauka kun gane ne. Ashe daƙiƙai ba su gane karatun ba. To mu je, wanda ya dawo Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya fasa ya dawo Allah ya tsine mai albarka. Kuma ina taya ku Allah ya isa akan shehunnanku. Allah ya isan ku. Shehunnanku dai da suka bar ku kuka zama abin dariya a social media. Ana muku dariya, ana zagin ku. Ana muku dariya, kun zama abin dariya a social media. Ku tsaya ku yi ashar, in an jima ku ɗaga takarda ku ce mun kai ƙara. Allah ya isan ku a wajen shehunnan nan naku. Shi kuma wannan tsohon banza, tsohon banza da ya mutu da diwani, ya cika da diwani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tafiyar da rayuwarsa ne wajen yaƙar Allah da yaƙar addinin musulunci da faɗa da tauhidi da yaɗa bid'a. Ku maza ku rubuta a sake kaiwa ƙara, maza a kai ƙara. Ina fata muna fahimta. To me za ku iya yi yanzu ba kai ƙara ba? Ya ku taron jahilan wawayen mabiya ɗariƙar Tijjaniya, dan Allah sama da kai ƙara me za ku iya yi? Ashar? Duk abin da za ku iya yi wanda kuke tunani ku yi. Ba ni ba ne, ku zo ku yi. Ina fata muna fahimta, za su gane karatun a hankali. Abu na gaba shine a lokacin da nake waɗancan jawabai nawa, jawabai na da suka gabata, na bayyana cewa na farko na faɗa cewa mu ba ma cewa wannan tsoho da ya cika da diwani ba ma cewa ɗan wuta ne, saboda mu ba jahilai ba ne. Magana muke mu ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Ku gane? Mu ba jahilai ba ne. Da haka wancan shaiɗanin tsoho da ya cika da diwani, muna magana kansa Muna magana kansa ta ilimi, ba ma cewa wai ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, irin abin da wasu jahilai suke faɗa. Ba ma faɗin wannan. Saboda daga cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna shine la nashhadu ala muayyanin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu. In ana maganar ɗan wuta ɗan aljanna, wallahi tallahi ba wanda muke iya kama sunansa mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, sai wanda Allah ya kama sunansa ko manzon Allah ya kama sunansa. Ina ba ta muna fahimta, wannan aqida ce ta mu ta Ahlus sunna. Idan ka ji mun ce ƴan wuta ko ƴan aljanna, to a dunkule ne. A dunkule ne mu ce arna ƴan wuta ne, mu ce musulmi muminai ƴan aljanna ne, a dunkule. Amma mu kama sunanka mu baka wuta ko mu baka aljanna, wannan ya ci karo da aqidar mu ta Ahlus sunna, ya ci karo da addinin mu na musulunci, ya ci karo da Qur'anin da manzon Allah ya zo mana da shi, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba wanda muke cewa wuta ko aljanna sai wanda Allah da manzansa suka faɗa. Abu na biyu, na yi wata magana game da wasu yara da na gani a social media suna takfirul mu'ayyan. Wasu yara da na gani suna cewa Ɗahiru Bauchi arne ne. In kuka tuna, na yi musu raddi. Na ce musu akwai abin da ake kira at-takfirul am. Ka ce duk wanda ya ce komai Allah ne arne ne, duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya bashi salatul fati kuma tafi Qur'ani sau dubu abin nan 6,000, shi ma arne ne. Duk wannan ana kiransa at-takfirul am. Amma kama sunan wani da cewa arne ne, wannan malamai ne kaɗai suke ba da shi a matsayin fatawa. Don haka yaro kawai saboda yana da data 2 gigabyte, yaro yana da giga 2, yana da yar data sa, ya sa data ta 1500, sai ya hau social media ya ce Ɗahiru Bauchi arne ne. Wannan ba tarbiyyar mu bace ta Ahlus sunna. Idan ka ga yaro zai ce Ɗahiru Bauchi arne ne, to ya nemo malamin da ya bashi wannan fatawar. Malamai ne suke takfirul muayyan. Kun gane abin da na faɗa? Takfirul muayyan na malamai ne. Idan kuna da wani malami da ya kama sunan Dahiru Bauchi, malami amintacce wanda yake da amintaccen ilimi, kafaffen malami da aka yadda da iliminsa da kafuwarsa ilimi, in ya baka fatawa, kai da kake da data 2 gigabyte ɗin nan, in ya baka fatawa ya ce ma Ɗahiru Bauchi arne ne, to ba matsala, zo ka kai amfani da wannan data taka kafin ta ƙare, ka hau social media ka rubuta ka ce Ɗahiru Bauchi arne ne in ji malam wane. Ka faɗi malamin da ya baka fatawa. Amma kai ɗin nan da datar ka da wayarka duka da shekarunka da abin da ka sani duka, baka kai ka yi hukunci akan muayyani ka ce arne bane, baka kai ba. Kun gane wancan saƙon nawa? To wasu ba su gane ba, ba su gane saƙon nawa ba. Shi yasa ni na faɗi matsayata, na faɗi tawa fatawar, cewa ni bana ba da fatawa a kafirta Ɗahiru Bauchi ainan, bana cewa Ɗahiru Bauchi arne ne a karan kansa, bana faɗin haka. Kun gane jama'a? Bana faɗin haka. Ina masa kallon baƙi dahumi jahili wanda Allah ya toshe wa basira, yayi ta faɗa da tauhidi yana yaɗa shirka. Allah ya toshe masa basira, yayi ta faɗa da tauhidi yana yaɗa shirka, yana tunanin abin da yake yaɗawa shine san annabi. Don ya gama zai ce ba sa ƙaunar annabi. In ya saki bakin nan nasa zai ce ba sa ƙaunar annabi. Wasu waye ba sa ƙaunar annabi? Masu cewa a zo a kaɗaita Allah, abu manzan Allah. Wai shi kuma da ya ce abu Tijjani, wai shine mai ƙaunar annabi. Kaga wannan ba baki dahumi wanda Allah ya toshe wa basira ba, wa zai faɗa haka? To haka wannan kallon nake masa, kallon baki dahumi jahili wanda Allah ya toshe wa basira. Ina ba da muna fahimta. Ni yan Tijaniya, ni so nake wannan karan, ni wannan karan so nake mi faɗan ƙarshe da ku. Kun gane yan Tijaniya? Faɗan ƙarshe nake so mi wannan karan. Ina so kowa ya gane da wa yake ja in ja. Ku ina so ku gane da wa kuke magana, ni ma ina so in gane su waye ku. Ku gane yan Tijaniya? Faɗan ƙarshe nake so a yi. Faɗan ƙarshe ne nake so a yi.
Kun gane? Faɗan ƙarshe nake so a yi. To da haka duk abin da kuke tunani makami ne. Duk abin da kuke tunani makami ne, idan kuka fasa ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar Shehu Tijjani. Kun gane? Idan kuka fasa dukkan ku ba 'yan halak ba ne. Da haka ku nemo wawaye, ku nemo duk abin da kuke tunani, billahi allazi la ilaha illa huwa a shirye nake da taimakon Allah da iyawarsa. Kai ƙara, to ni shari'o'in da 'yan Tijjaniya suka kai ni, wa ya ce muku na gama? Wa ya ce muku an gama shari'o'in dama da ni 'yan Tijjaniya suke bi na bashi? Ai kawai in dai shari'a ce kawai ku kawo. Ku kawo, ni a shirye nake, duka zan karɓa. Ku aiko sammaci, ƙara, duk ku kawo. Duk ɗan Tijjaniya ya je ya kai ƙara. Mutanenku da aljanunku, har waɗannan aljanun guda miliyan nawa ne? In ji wannan tsohon da ya cika da diwani. Aka rasa aljanin da zai masa talƙini na la ilaha illallah. Ina wani muna fahimta, sai wata matarsa da take kusa da shi ta yi masa talƙinin diwani, ya cika da diwani. To ba dole ka cika da diwani ba, tsoho. Ka rayu akan diwani, ba dole Allah ya cika ma da diwani ba. Man asha ala shay'in mata alaihi. Wanda ya rayu akan abu, ai dama mutane akan abin da suka rayu akan sa suke mutuwa. Ina fata ka fahimce ni, wanda kaga Allah ya bawa dama ya zo yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda kaga yana cikawa da la ilaha illallah, wannan ya rayu ne akan la ilaha illallah, shi yasa Allah yake bashi dama in ya zo sai kaga ya faɗa. Amma ya za a yi mutumin da ya rayu a diwani, ya rayu akan diwani kuma ya zo cikawa ya cika da abin da ba diwani ba? Ta ya za a yi? Ai ba zai yiwu ba dama. Yanda ka rayu akan diwanin ka, dama da diwanin ka zaka cika. Dama da diwanin ka zaka cika, tsoho. Da diwanin ka zaka cika. Ina ba da muna fahimta. To da haka ƴan uwa, wannan shine a taƙaice. Wannan shine a takaicen takaitawa. Sannan ina da wata tambaya. Ƴan uwana musulmi, ƴan uwana masu tauhidi, za ku iya yin haƙuri ya zama ba wanda zai kira waya daga cikinku, mu ba da damar kira ga 'yan Tijjaniya, shehunansu da muridansu? Za ku yi wannan haƙurin? In za ku yi wannan haƙurin, ku rubuta min. Kun gane? In za ku yi wannan haƙurin, ku rubuta min cewa kun haƙura. Kada wani mai tauhidi ya kira mu. Masu bautar shehunnai su kira. Daga shehunnansu da muridansu da ‘yan iskan garinsu da kowa ɗinsu. Ku haƙura ku kar ku kira. ‘Yan Tijjaniya, bismillah. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya, bismillah ku kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Muna magana da Hussein Ahmad daga nan Nijar, Malam Baffa Hotoro.
Kai kuma da aka yi alkawari banda mai tauhidi.
To Allah ya saka da alkhairi, insha Allah sai da anjima.
Jazakallah khairan, mun gode, mun gode. Dan uwa ne mai tauhidi ya kasa haƙuri ya kira, Allah ya saka mai da alkhairi. Ina 'yan Tijjaniya, ina shehunansu, ina muridansu? Ko sun tafi kai ƙara? Har yanzu ba ku dawo daga kai ƙarar ba? Ku je ku kai ƙara shaiɗanin aljanin nan miliyan nawa ne? Rasul Jarima ya ce miliyan nawa ne aljanin Tijjaniya? Su ma duk su kai ƙara in akwai kotuna na aljanu, duk ku kai ni ni kaɗai. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun.
Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihina. A'a, to fa shine fa inna raka illa taraka ba'du alihatina bisu. Sai annabi Hud ya ce musu inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim fa in tawallaw. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Tijaniya ne?
Eh.
To bismillah.
Na ce ka riga ka je ka gudu ka tafi can kuma kana wannan maganganun.
To me zaka ce kan hadisin, me zaka ce kan hadisin Anas cikin Bukhari?
Na ce ka je ka gudu can ka dawo Najeriya.
Kaki. Ashe banzan dan Tijaniya ne ma ya kira. To bari mu ga za a samu wanda zai iya cewa wani abu akan ilimi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, dan Tijaniya ne?
Ah, ya shek, kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar Usman, ya ka karya mana alƙawari. An ce yau kiran na iyayen Tijaniya ne.
Ai ba zan iya hakura ba.
Eh, na san kai ba za ka iya haƙuri ba, Malam Abubakar.
Hakura ban ji muryar ka ba ko gaisawa ne Allah kalli zabi.
To shikenan, to kai kadai za mu yi wa afuwa. Jazakallahu khairan. Barakallahu fikum. Kai, abun kunya. Yace ku taho ga su littafanku sufaye. Sufaye sun ki zuwa. Kaga wani shashasha wai in dawo shi ya ɗauka koko kawa zami. Kai. Amma 'yan Tijjaniya gaskiya Allah ya isan ku. Mabiyan Tijjaniya Allah ya isan ku. Gaskiya Allah ya isan ku. Gaskiya shehunan nan suna cutar ku. A'a. An kawo ilimi shehunan sun bar ku sun ƙi sa baki. To ya za ku yi? Ba dole ku yi ta ashar kuna kai ƙara ba? Gaskiya Allah ya isan ku kawai 'yan Tijjaniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Waye Shehu Tijjani ne, Shehu Tijjani ne ko wanda ya cika da diwani ne ya kira daga kabarinsa?
A'a malam, wannan miji ne malam.
Wa yake kira?
Wannan ne kira.
A'a, ya naga Abu Basbas.
Allah ya taimaki malam, shine kira malam.
A'a, kai malam, kai kuma da aka ce banda masu tauhidi ya ka kira?
Shigo ne malam, sun ce ba su yawa malam.
A'a. To shikenan dai na mu ɗauka dai ka zo ne a gaisa. To Jazakallahu khairan, barakallahu fikum.
malam, a taimaka mu.
Ba suri, ba suri, ba suri malam, ba suri su kira, ba suri. Ba suri. Ku ‘yan Tijjaniya ba za ku kira ba wai da gaske? Ashe ƙananan ‘yan iska ne ku gaba ɗaya dama? Eh? Wani ya kira da ya ce ina isa in dawo. To ban san me yake nufi ba, ko kokawa za a yi? To, tunda an kasa tattauna da hujja da dalili, to kaga sai maganar ko za a iya warwarewa da kokawa. In na kada ɗan Tijjaniya shikenan, an kada Tijjaniya, in ya kada ni, to ta hujja ba zai yiwu ba, kaga dole sai dai kokawa, ya ajira in dawo ai kokawa. To shikenan ku shirya. Sai mu je abin nan Sani Abacha Stadium. A shirya mana kokawa a Sani Abacha Stadium. Su ba za su iya ta ilimi ba, wai ba ta ilimi su ba za su iya ba, sai dai kokawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ake kira?
Shugaban ɗariƙa ne.
A Shehu Tijjani gaba ɗaya ko waye?
Na ce ɗazu ɗazu ka katse ni, ba mu gama magana ba muna ka katse.
To ai naji ni da na fara tambayar ka ne sai naji kawai ka ce in dawo ne, naga kama kai kokawa kake nufi za a yi. Abinda ake magana yanzu da aka ce ku kira, tsaya mana ka ji.
Kamar ya kokawa.
Tambayar da ake yi, aka ce maka hadisin Anas, murra bi janazatin ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa asnau alaiha khairan.
Ai wannan kai ka fassara shi haka.
To fassara mana taka fassarar. Fassara mana taka fassarar ta Tijjaniya. Kai muke saurare, fassara mana taka fassarar ta Tijjaniya, ya ake fassara shi? Kai wallahi ya kashe da kansa. Gaskiya gaskiya mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya isan ku a wajen shehunan ɗariƙa. Allah ya isan ku wajen shehunan ɗariƙa. Kai Allah ya isa, ban gani wanda ake zalunta irin yanda ƴan shehunan ɗariƙa suke zaluntar mabiyansu ba. Yanzu mabiyanku sun rasa yanda za su yi, ku kuma malamansu shehunnai kun kasa fitowa a tattauna da ku ta ilimi. Mabiyanku sun yi ashar har sun gaji. Mabiyanku sun yi ashar har sun gaji. Sun kai ƙara har sun gaji. Yanzu ba za ku fito ba ku shehunan ku fitar da su kunya. Allah ya isan mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya isan ku. Gaskiya shehunan nan suna cutar ku. Ba za ku kira ba? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Sale Hassan daga garin Birnin Kudu.
Malam Salim, muna maraba da kai. Dan Tijjaniya ne ko dan uwanmu ne ahlus sunna musulmi?
A'a malam, naku ne, ɗalibin ku ne malam.
A to ina ji dai baka ji alƙawarin mu ba kenan akar makallahu, duk da dai muna maraba da kai. Amma mun so
Ba za mu kasa ku ne malam, ai muna kira ne. Mun kira mu gaisa ne malam, mu gaishe ka da irin ƙoƙari da kake bana, Allah ya saka da alkhairi.
To ina godiya, ina godiya sosai, ina godiya, jazakumullahu khairan.
Madalla. Madalla malam, masha Allah malam.
Kaga yanda shehunnan ɗariƙa suke zaluntar mabiyansu ko?
Wallahi malam, ai kawai sai dai Allah ubangiji ya saka musu.
Kai Allah ya isan mabiyan nan.
Kawai ba a cewa komai malam.
Ka duba ka ga an bar su sati ɗaya suna ashar sun gaji, sun yi ashar har sun gaji, sun zauna suna huta.
Wallahi tallahi.
Amma
Wallahi tallahi malam, ka suke kai.
shehunan sun ƙi zuwa su fidda su kunya.
To malam, ta ina za su zo tunda sun san ba su da gaskiya, tunda magana ake ta ilimi, inda hayaniya ake dai zaka gan su ai.
Kai kai kai, a wannan abun kunya dai, wannan abun kunya da yawa yake.
Wallahi malam ba ƙarami wallahi shine ma na kasa haƙuri nace bari in kira malam mu gaishe ka tunda kana ta kasa kira.
Allah ya abun kunya. To jazakallahu khairan, mun gode sosai duk da ka karya mana abin nan, amma dai kayi ka kyauta, mun gode.
To malam mun gode, Allah saka da alkhairi malam, madalla.
Mun ji daɗin kiranka, mun ji daɗin kiranka sosai.
Nagode. Nagode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Usman Muhammad daga Hadeja.
Shehin ɗariƙar Tijaniya?
A ba shi da ke Tijaniya bane. Dama ni ban yi alƙawari a comment section ba. Ba zan yi haƙuri ba malam.
A ba za ka yi haƙuri ba ko? To shi ke da malam, bismillah.
Eh, dole sai na zo an gaisa
To ai shehu nan masu rabu da ni sun ƙi kira na.
Allah ya
Eh, jazakallahu khairan.
To ai ba shi wannan ba. Malam Shehu ma ya kasa balle muridi.
Wai an bar muridan ne an wahalar da su. Gaskiya kai me kake gani wannan zaluncin da shehunai suke wa mabiyansu?
Gaskiya ya isa kayi musu kuma mun taya su, Allah ya isan su wallahi malam.
To Allah ya isan su, gaskiya ana cutar su. Yanzu wanne irin cin zali ne wannan, a bar mutum ya sati yana ashar kama dan maguzawa, ya sati yana ashar, an kasa ba da amsa hadisai biyu kawai.
Ba hujja sai kama kama malam.
Da hadisai biyu ɗin nan da aka ce ra'asul jarima mutumin banza, akan hadisai ne guda biyu aka hada aka fitar, hadisan ne suka fitar cewa ra'asul jarima mutumin banza, mutumin wofi.
Shi wannan da yake tunanin sa.
Kuma shehunan sun ƙi zuwa su ba da amsa, an bar wawaye in sun yi ashar in sun gaji su je su kai ƙara su dawo. Kai, ana azabtar da mabiyan Tijjaniya.
Sai sun zo su kasa kaza.
Kai.
Mu mun san malam ba wani tsoron wani ƙara, su suke jin tsoron sa malam.
Ah, to ƙara kuma wa ya ce musu mun taɓa kwana ma mun tashi ba ƙara? Mu yaushe, ni yaushe na taɓa kwana na tashi ma ba ƙara?
Wallahi su ne suke tsoron sa. Gwamnatin irin tunanin su ce da
Kai, amma ku dai an yi mahaukata.
sun yi tunanin gwamnati irin tunanin su ce da malam.
An yi mahaukata. Ni na taɓa kwana na tashi ma ba wani mushriki da yake ƙarata. Ni yaushe na taɓa wannan ranar? Ai ni ban taɓa wannan ranar ba ma.
Su shigo su bincika, ina gare yanzu dai ba san waye Sheikh Adamu Naijeri ba malam.
Ba kowa ba ne, ni almajiri ne.
Sai mun kare musu bayani tukuna.
Ba kowa ba ne, ni almajiri ne, amma na fi ƙarfin Tijjaniya da ƙarfin Allah.
A da ƙarfin Allah an fi ƙarfin Tijjaniya malam, sai dai wani abun bai ita ba.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, ya kamata ka kawo ziyara nan Bauchi raudar Shehu Ibrahim.
Rauda zo in yi me? To yana raye ban zo ba, kuma yanzu bayan ya mutu? Assalamu alaikum. Kai ka ɗauka ni ma ina kiran Shehu ne koma bayan Allah? Ni in na samu matsala sallah nake roƙi Allah. Ni Allah na sani, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa yatawalla salihina. Rauda, ni rauda ɗaya na sani ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya ce ma baina minbari wa baiti raudatun min riyadil janna. Rauda ɗaya da muka sani ita ce rauda ta Madina, tsakanin mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gidansa, daidai wannan wurin rauda sunansa. Ba mu san wani yana da rauda ba ba manzan Allah ba. In kuna da wasu annabawan ne to, amma ni me zan zo in yi? Me zan zo in yi? In kun gayyato ni ne abin nan munazara, ba matsala zan zo. In munazara ce za a yi a nan masallacin da aka binne shi wannan tsoho da ya cika da diwani, in a nan za a yi munazara din zan zo. Amma ku sani fa zan gayyato jami'an tsaro, saboda na ga iskancin da kuke ta yi a social media. In kuka rasa dalili na san abin nan kokawa za ku ce a yi. A maimakon a tsaya ana cewa ƙala Rasulullahi, Ibnu Hajar, Fathul Bari, Sharhu Muslim. In kuka ga ba za ku iya wannan harkar ba, na san cewa za ku yi ayi kokawa. To ka gani kuma mai yiwuwa ban bani da wani training na kokawa sosai. Ni training ɗin da nake da shi shine na hujja da dalili da littafi. To mai yiwuwa kaga aka ce kokawa za a yi, a sai in ga jami'an tsaro a gefe sai su dakatar da lamarin. To da haka ku aiko, maimakon ƙaran ma da kuke kaiwa, ai da rauda kuka gayyato ni.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah malam, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Sunana Murtala Idris, ina kira daga Lagos. Malam ya kuɗi da mun ce ba za mu kira ba da an ce kira ba ba
Ni na haƙura, ya zan yi? To su sun ki kira na, ba dole in ji in ɗauki naku kiran ba. Dole in dawo wajen ƴan uwana ma masu tauhidi.
Malam, to malam wani arziki Allah.
Na'am, muna jin ka.
To zan roki wani arziki ne malam da Allah.
Bismillah.
A tunani na malam, mutanen nan wato sun ɗan firgita da kai ne, suna jin tsoronka. Musamman saboda ɗan zagin nan. To malam, ni ko na arziki dan Allah a yi haƙuri a daina zagin nan, kila mu samu su shigo. In sun shigo kaga shikenan, sun shiga koma kenan, sai mu ga matsalar su, sai mu ga wannan menene, sai a warware mana su dan Allah malam.
To na amsa.
A tsara zagin nan, za su tura tsoro, za su shigo, wannan shigo sai a kama su.
To shikenan, na amsa maka, na amsa maka.
Na gode malam, Allah saka da
Su shigo din.
masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ya Tijaniya. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana a gurguje?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana Isa Kawal ne Abu Muhammad daga nan Taraba State.
Malam Isiyaka daga Taraba, bismillah.
Yawa. So daman ni tambaya nake da shi ko ƙarin haske.
Yawwa, to ka ji magana.
Dangane da wayannan abubuwan da suke faruwa haka, wayanda zan ce musabbabin wannan cece kucin da ake ta yi. Rasuwan shi Dahiru Bauchi ne. So ni abin da misali iskalin da nake tattare da shi shine, za ka wasu ɓangarora na Ahlus sunna haka wanda suke da'awar Ahlus sunna su suna magana akan cewar, ko sai in ce suna ikirarin cewar dan bid'a idan ya mutu za a iya yin ta'aziyya, wasu kuma ɓangarora haka na maluma na Ahlus sunna su sunna ba za a yi ta'aziyya ba. Shine a misali abin da nake tambaya, me sahihin zance yadda yake?
To sahihiyar magana shine abin da aka rubuta sama da shekara 1000 a littafi a matsayin aƙida ta Ahlus sunna, a matsayin tafarki na Ahlus sunna. Abu Usman as-Sabuni a cikin littafinsa Aqidatu Salaf Ashabil Hadith, sunan littafin. Sabuni ya bar duniya tun ƙarni na uku, yanzu ana maganar shekara 1100 da wani abu ne. To Sabuni da ya zo ƙarshen littafinsa Aqidatu Salaf Ashabil Hadith, sai ya faɗi matsayarsu game da 'yan bid'a, matsayarsu da kuma suka gina ta akan hadisan manzon Allah da karantarwar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ba sa zuwa dubiya na ɗan bid'a. Ɗan bid'a, in aka ce ɗan bid'a ana nufin kama shi wannan mutumin da muke magana kansa, wanda ya cika da diwani ɗin nan. Ka gane? Kama shi wannan da muke magana a kansa, wanda yake jagora ne wanda ya ɓatar da al'umma. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Irin waɗannan manya-manyan jagorori da suka kira zuwa ga ɓata, suka kira zuwa ga ɓata, suka halakar da al'umma, suka ɗauke mutane daga manzon Allah, suka mai da su Tijjani. Ka gane? Irin waɗannan mutanen ga mauƙifin Ahlus sunna akan su, dan kada mutane su ɗauka an ce idan makocinka ɗan Tijjaniya ne dan ba shi da lafiya kar ka je duba shi. Ba haka ake nufi ba. Makocinka ɗan Tijjaniya, je ka duba shi, jahili ne bai san komai ba, kira shi zuwa ga sunna. Da haka ake nuna wa mutane, ake koya, ana da'awa mana. Ba cewa aka duka watsar da mutane kar ka je da'awa ba. Amma irin wannan wanda ya cika da diwani ɗin nan, shine Imamu Sabuni yake magana cikin wancan littafin da nake ishara. Yace Ahlus sunna sun yi ijma'i wajen kaskantar da 'yan bid'a da ƙaurace musu. Daga cikin ƙaurace musu akwai ƙaurace yi musu sallah bayan mutuwarsu. Irin su ra'asul jarima, in suka mutu ba a zuwa a yi musu sallah. Daga cikin ƙaurace musu akwai rashin yi musu addu'a a bayyane. Ina ba ta fahimce ni. Daga cikin ƙaurace musu akwai rashin ta'aziyya akan mutuwarsu. Ba a ta'aziyya. Ba a ta'aziyyar mutuwar irin waɗannan. To wannan magana an rubuta ta shekara 1000 da wani abu da ta wuce. To kawai yanzu ni ina magana da littafin da aka rubuta shekara 1100 da wani abu, kuma wani kawai yana da data 2 giga, in yi magana shi ma ya magana.
Shine ai problem.
Saboda Allah an mutunta ilimi, an mutunta ilimi, an mutunta addinin musulunci. Ina karanto littafin da aka rubuta shekara 1000, wannan kuma ya dawo daga yawo, yana da gega 2 gigabyte ya hau, kuma ni in yi magana shi ma ya magana. Ni in yi magana shi ma ya magana.
Tattaunawa da kuke ne da Barista Isa Adam jiya. Kamar tattaunawa da kuke da Barista Isa Adam, abin da yake abin na hujja a misali ka zo ka kawo. To amma yanzu ko da ka ba da damar kiran waya, wallahi ba su kira. Wasu sun kira kawai hayaniya ce.
A damawa za su kira.
Gaza ce kawai da hargido za su.
Malam, muna godiya, muna godiya sosai, mun gode. Bari mu ƙara duba ko za su zo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Babba, muna ma barka da dare.
Barka.
Kana cikin ƙoshin lafiya.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Yau kana magana da Abubakar daga Kano.
Malam Abubakar daga Kano, muna maraba da kai Malam Abubakar. Allah ya saka da alkhairi.
Ayin mala san. Muna jin abubuwan da wayannan mutanen suke ta faɗa akan maganar da kai, duk da baka ci wani mutuncin shi baka. Amma duk hankalin su ya tashi, ba su duba irin abubuwan da suka yi ba. Ana ta kulla ma kici kala kala, to muna fata Allah ya kare mana kai.
Amin. Nagode sosai.
Ya kuma kunyata su.
Amin, amin. Nagode sosai. Nagode Malam Abubakar. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, sai sai.
Nagode sosai, jazakallah khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. Da wa muke magana?
Malam, barka da yafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Ilyas Adamu, ina kiran ka daga karamar hukumar Shagamu a jihar Ogun.
Malam Ilyasu daga Shagamu, muna maraba. Bismillah, a gurguje Malam Ilyasu.
Malam, karatu ba ya tafi yadda ya kamata, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙara sani, Allah kuma ya ƙara basira.
Amin Malam Ilyasu, Allah ya amsa.
Wani abin nan malam, mutane da dama suna ma zargin cewa shi kanshi fara asul jarima ma matan yi su musu.
To ai mu da iya matan ma ya tsaya yayi ko da 20 ne, bai batar da al'umma ya kwashe su zuwa ga Tijjani ba. Ya je can ya karata shi da matan. To mu matsalar mu da shi ma ba matan mutanen da ya tara 20 ko 30 ko nawa ba. Mu matsalar mu da shi wannan Tijjaniya ɗin nan da ya zo ya yada, ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yaƙi sunna, ya kafa Tijjaniya. Mu kaji fa inda ya zama mutumin banza a wajen mu.
Kuma cikakken mutumin banzan ne ai.
To kaga ai mutumin banza ne wanda zai zo ya sauke mutane daga bin Annabi Muhammadu, ya dora su suna bin wani Tijani sallallahu alaihi wasallama, ɗauke su daga manzo Allah, dora su su bi Tijani, kuma ya zama ba mutumin banza ba. An ce mutumin banza wai suna faɗa. To me kuke so a ce?
Wannan da suke na banza ne, shure-shure ne, baya hana mutuwa. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal gaw fihi la'allakum taghlibun. Wato hujjarsa ta riga ta ƙare, babu wani abu da zai yi in ba hakan ba.
To ai shine abin nasu, abin takaici.
Wallahi abin da ya rage musu kenan zagi da kara da shirme da hayaniya da abin nan, daman shine ai halin bid'a din, ba hujja.
To Allah ta'ala ya datar da mu, mun gode sosai, muna godiya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya doktor.
فضيلة الدكتور، فضيلة الشيخ، كيف حالكم؟
Hayyakumullah, hayyakumullah doktor. Bismillah dakta.
Allah fikum, sannunku da ƙoƙari karamaka Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin dakta. Bismillah.
Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa ku. Kawai abin da na so in ce dawa gurin sako da na aje maka haka a WhatsApp haka takaitacce. Sannan kuma wa'annan masu kawai abin da ke faruwa da yan ɗariƙan nan, zage-zagen da suke ɗin nan duka ba abin damuwa ba ne ko kankani, saboda abin da ake ce ma wanzami baya son jarfa ɗin nan shine abin da ya same su. Kuma ma ai a wancan liƙa ɗin da kai, muhadarar da kai ta baya bayan nan wanda kai akan mutuwan shi Dahiru Bauchi, ai ba asali ban maka wani zagi ba, ka faɗi abin da suke siffofinsa ne ai. Siffofinsa suka ka faɗa, ba wai zagi ba ne wanda za a kira shi wai sunan shi zagi. Wani da wuta ko aljanna, to ai wannan an musu adalci, iya adalci. Su in suka tashi wuta, malaman sunna je wuta, amma baka jefa shi wuta ba, ka dai faɗo wasu halayen shi da aka sani yana cikin rayuwar shi ta duniya, amma sun kasa yin haƙuri. To mutane ne masu son zuciya, muna fata Allah ta'ala ya shirye su.
Amin, amin, amin malam, amin. Jazakumullah khairan, jazakum. Malam, na ga sakonka game da wafatin Imam As-Sabuni, Abu Usman As-Sabuni. Cewa Sabuni yayi wafati 449. Dr. Abdulsalam yana gyara mun kuskure da na yi na wafatin Imam Sabuni mai aqidatu salaf ashabil hadith. Dakta, muna godiya sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dakta daga Saudiya yana mana gyara, Allah ya saka. Mun gode sosai.
Allah ta'ala ya taimake ka. Ai ba wai Na san kun san shi, amma dai kawai shafa ne da kuma yanayin tattaunawa haka cikin mutane haka.
Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan. Shukran jazilan. Allah ya saka. Mun gode sosai. Mun gode dakta.
Allahumma amin. Allah ya kare ka daga sharrin makiya da masu kin sunna.
Amin, amin, amin dakta. Na gode sosai. Allah ya saka. Wai ba wani shehin ɗariƙa da zai fito ne don mabiyan nan? Babu? To Allah ta'ala ya kyauta. ‘Yan uwa, ban ga alamar mutanen nan za su kira ba. Ban ga alama ba. To ma haɗa kotu, ku kotu kawai kuka iya? Kotu kawai kuka iya, ba ku da amsa ta ilimi ko kaɗan? Ko kaɗan ana magana a ce ga ilimi, ga hujja, ga dalili, ba ku da amsa? Sai dai kotu? To mu je kotun. Ku mu je, ku yi gaba. Ku yi gaba mu je kotun, ga mu nan zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wanda zai iya kira ya ba mu amsa, ya amsa tambayoyinmu na ilimi, ya kira mu daga ɗariƙar Tijaniya. Wanda ba zai iya kira ba, ya yi gaba ya je kotun, muna zuwa. Assalamu alaikum.
Ya Shek.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka dai. Da wa muke magana?
Ya Shek, kana magana da Musa Jibrin.
Malam Musa, muna maraba da kai, bismillah.
Ya Shek, ni na tabbatar inda Allah ya sa da rayuwar datta yanzu datta yana raye, da ko datta shi kadai ne yanzu da ya shiga ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Ba mu ji ka ba. Eh, yawa, maimaita maganar ka.
Nake cewa na tabbatar inda datta Allah ya sa yana da ransa har yanzu.
Eh.
Da ko shi ɗaya ne ya shiga sai ya shiga bayan ka, ya Shek.
Eh, ƙwarai da gaske, babu shakka. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Saboda datta ni ina bibiyar karatun cikar datta sosai, ya Shek.
Masha Allah.
Abinda dakta yake cewa shi dan kai saba mai shi wannan ba komai ba ne ba, amma shi in dai ka taba sunna.
Eh.
To a nan zai kanka da wuta.
Kwarai da gaske, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. ‘Yan Tijaniya, kun tafi kotu ko yaya, kuna za ku iya kira? Ko ku dai kawai a tafi a kai ƙara kawai? Ba ku da wata amsa ta ilimi. Al'umma suna sauraron ku, akwai wanda zai zo daga shehunan ko muridai? Akwai wani mai amsa ta ilimi da zai bayar? Babu? To ku yi gaba, ku je kotun, ku je. Ku tafi kotun. In na dawo zan zo kotun, ku je ku jira ni. Ku je kotun ku jira ni, ‘yan Tijaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan Allah, barka da wannan lokaci, barka da ƙoƙari malam, san da ƙoƙari malam.
Masha Allah, masha Allah, Malam Albani, muna maraba, bismillah.
Ai malam, sai dai a tashi daga makarantar nan dan ba wanda zai iya shigowa cikin su malam. A tashi kawai, lokacin tashi yayi malam, ai addu'a Allah ta'ala ya ba da lada. Eh, amma ba su iya shigowa ba.
To shikenan Albani, bari a yi addu'ar. Allah ta'ala ya datar da mu.
Kowa yana ba da abin da shi. Amin malam, assalamu alaikum.
Su fa sun yi gaba, ina ci sun tafi kotu, ba za su dawo ba mun zo.
Ai na ka ce musu yi gaba. Eh, za mu bayan su insha Allah.
To ku yi gaba yan Tijaniya, ku je kotun. Sai mun taho, ku je kotun tunda ku ba ku shirya ku yi wata tattaunawa ba ta ilimi ko?
Muna ƙara cewa Allah ya isa su ma. Eh, muna ƙara musu Allah ya isa wa jagororin su.
Gaskiya, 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 muna taya mabiyan Allah ya isa akan jagororin. Gaskiya muna taya su. Akwai wani mutum da ya fito wai na karanta hadisin la tasubbul amwata, sai na ce la tasubbul amwati. Wannan la tasubbul amwati a nahau kuskure ne, a nahau kuskure ne, saboda amwati ɗin nan a jam'u taksir ne, don haka a annasbu fihi bil fatha. To abu mamaki, abin dariya, waɗanda za su fi yin dariya su ne waɗanda gaskiya suka sanni da kyau, za su yi dariyar wannan lamarin, za su yi dariyar wannan lamarin.
Saboda alhamdulillah, ba alfahari ba, ni ga baki ɗaya ma a duk wani ilimi da ka sani na duniya, gaskiya ni duk ba wanda na iya irin wanda yanda na iya nahawu. Gaskiya duk ilimin da ka sani na duniya ba wanda na iya irin nahawu, gaskiya. Gaskiya babu wani ilimi da na iya, saboda a dai bar maganar kawai. So shine ina ji na karanta, ina so in ce la tasubbul amwata, sai na ce la tasubbul amwati. To kuma wannan wani lokacin zai iya ɗaukan ka saboda wannan alif watta, sai nake wahamin kama ina furta wato jam'ul alifi watta almazidatain, wanda wasu suke cewa jam'ul muannath as-salim, wanda sunansa na daidai shine a ce jam'ul alifi watta almazidatain, ba jam'ul muannath as-salim ba, ba wanda yanda kuka sani a abin nan a ajrumiya ko a abin nan a nahwul wadihu ba. Ina fata muna fahimta. Saboda alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Naga wani dan uwa ne yana mun rubutun, shine nake dubawa nake wannan maganar, amma ba haka ba me wannan maganar? Ku dai bar mu kan dai maganar wannan shirka da tauhidi ɗin nan, da wannan kafirci, da sauke mutane daga bin manzon Allah da mai da su bin Tijjani. Wanda ya wannan aiki tsawon rayuwarsa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne? Shine topic ɗinmu. Ga hadisai da suka tabbatar za mu iya cewa mutumin banza ne. To, ‘yan Tijjaniya sun ƙi zuwa su ba da amsa, su sun ce kotu kawai suke so a tafi. To mun ce musu su yi gaba, muna zuwa, mu je kotun. Mu je kotun, Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.